Kuma kowace gwamnati idan ta zo sai ta ce ta yi iya bakin ƙoƙarinta, ga kuma inda aka tsaya. To kuma ga halin da ake ciki jiya yau, har yau abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kamar cin ƙwan makauniya. In aka ba su watakila damar da ko da ta ɗan watanni ko shekara ɗaya ce, aka ga iya rawar da suka taka, me ya laifi, tun da magana ce ta harka ta tsari da za a yi tsakanin ƙasa da ƙasa ta diplomasiya misali?
To ai wannan wani abu ne daban, ba abin ya gagari sojojinmu ba ne. Saboda abu ne na son zuciya, amma sojojinmu da suke gwanayen yaƙi ake ɗaukan su wasu ƙasashe su je su taho da lambar yabo na aiki da sauransu. Ƙasar da ake wa wata ƙasa juyin mulki ta je da sojojinta ta kori wannan shugaba ta dasa wannan aka sani, a ce abu ya gagare ta. Duk bari in gaya ma gaskiya, wannan abin siyasa ne. An mai da shi neman kuɗi, an mai da su watan saboda 'yan jari hujja suna da buƙata a kai. Mutane ne da suke ba za su rayu ba idan babu wannan rigima. Amma ba don haka ba, wallahi wannan yaƙe-yaƙen wallahi bai gagari sojojinmu ba. Don haka ina gaya maka gaskiya, mu faɗa kanmu gaskiya. A fito a faɗi gaskiya, a daina kashe kuɗin mutane, a daina kashe kuɗin talakawa ba gaira ba dalili. A ce an ware wa tsaro biliyan kaza, an ware wa tsaro biliyan kaza, amma har yanzu ba a samu nasara ba. Ai ba za a samu nasara ba tun da akwai 'yan son zuciya a ƙasarmu Najeriya. Amma ba da haka ba, wannan rigimar washe ma Amerika za ta shigo mana, ta zo ta ce za ta taimake mu. To ta taimake mu akan me? Ta taimake mu akan murƙushewa ko kuwa inda ice gaba ɗaya state ɗin da ita tabbatar da shari'ar musulunci za su zo su yaƙe su da sauransu. Haka Trump ya ce. To kaga dan haka sai dai izo da wannan manufa, kuma ba zai iya ba. Wallahi duk duniya ba wannan ya sai yaƙi musulunci ya zauna lafiya. Mun tabbatar da wannan. Don haka kuma ga mu gashi, kuma sai ya gama mulkin kuma izo ya same mu daram. Ka zo kana cewa za ka ƙoƙarin ka taimaka wa Kiristoci. To ya za ka yi ka taimaka wa Kiristoci? Akwai Kiristocin da suna nan uba Kirista, ɗa musulmi, ko kuma mace Kirista, ‘ya'yanta musulmi da sauransu, ga sunan gida ɗaya. Yanzu tafi nan Ciromawa ɗin nan, hanyar garin Babba, za ka ga garin ‘yan uwan juna ne gaba ɗayansu, ɓangaren yamma Kiristoci, ɓangaren gabas musulmi, kuma suna nan suna mu'amalar su. To idan ka je ka kai musu hari, za ka kashe musulmin, za ka kashe Kirista. Me za kuma za ka faɗa? Da yawa Kiristocinmu na arewa gashi nan muna mu'amala da su da sauransu na cinikayya da amana da sauransu. Yanzu za ka zo misali Kano, ka zo ka ce za ka tantance musulmi da arna? Ai ka jawo a kanka wahala. To don haka Trump ina tsorata gwamnatin Najeriya ne don ta bashi kai bori ya hau, kuma sun bashi kan bori ya hau.